Muna gudu tambura da wa ƙauren nasara.
Ka ƙara shiri jarumi gwani ƙaura.
Allah ya amince ya yarda sai ƙaura.
Suna ƙasa ka shallake su duka wurin Bauchi.
Adan tafiya waiwaye kuce ƙaura. Ga jirgin fito kililin zana buga kuce alalo.
Alalo alalo taɓa kaka kai ɗan yaro taɓa kaka.
Juya mu gani.
Taɓa kaka.
Ga jirgin fito kililin zana buga kuce alalo.
Alalo alalo taɓa kaka kai ɗan yaro taɓa kaka.
Juya mu gani.
Taɓa kaka.
Ashe ɓera ya gudu ƙaura ya zama gagare. Kwalelanka na ayya Bauchi ta tabbata ta ɓare. Abuja ta baiwa gwamna ƙaura yayi nasara.
To madalla, a faɗa a cika sai gwamnan Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ƙauren daular Usmaniya, mai hanyoyi, mai asibitoci, mai gonaki, mai komi da komi. Zumunci yana hannun ƙaura, zamantakewa yana hannun mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ƙauren daular Usmaniya. Mai kallo da sauraro, kar in ja ka da nisa, wannan hanya da na gabatar maka, da ka ga hanya, da ka ga gada, ba fly over ba ne, gada ce da aka yi ta a hanyar nan da ta tashi daga Boy zuwa Tafshin. Da ka ga wata gada ka ce fly over, ba fly over ba ne. Kishi ne na mai girma gwamnan jihar Bauchi ya je gudanar da wannan aikin hanya da take da tsawon kilomita 11.6 Boy zuwa Tafshin. Wannan aikin hanya a 2020 mai girma gwamnan jihar Bauchi ya ba da ita, an yi ta, an kammala ta, tana cikin jeren giyan hanyoyin da mai girma gwamna yi masu kilomita 100 babu kaɗan a 2020. To wannan ɗaya ne daga cikinsu, an yi ta, an kammala ta. Abinda nake so gaya mana bugu da ƙari, mai girma gwamna fa a kowace ward da ka sani, wato kowace gunduma fa, sanda aka mata primary health care, ba ita na zo magana ba. Wannan muna magana aikin hanyoyi ne a Ministry of Works, ma'aikatan ayyuka na musamman, banda ɓangaren ayyukan haɗin gwiwa na RAM da sauran wurare. Mai girma gwamnan jihar Bauchi ya yi hanyoyi daga 2019 zuwa 2024 aƙalla kilomita 1600 da wani abu, wanda kaɗan ne babu a kilomita 2000. Abinda muke so mu gaya maka mai kallo da sauraro, wannan gari da ka ganta bai zuwa Tafshin, wata gari ne fa, ba fa ita ne headquarter ba, wannan hanyar sadarwa ne. Kaga an bunƙasa harkan gona, harkan noma, kaga tattalin arziki ya samu, an bunƙasa mutanen nan sauƙin tafiya a cikin wannan wuri, an samar musu da abin da ya shafi kiwon lafiya domin hanya da hanyar ruwa. A da fa duk shekara wannan gada da kake gani, ga ta kamar yadda kake ganin ta, tana cin rayukan mutane a lokacin damina saboda babu gada, babu hanya. Mai girma gwamna fa yi wannan gada da wannan hanya da ka ganta, an kammala ta. Ga harkar noma, ga harkar rage tafiya, ga zaman lafiya, ga tsaro da take kawa. Mai girma gwamna ya yi ayyuka a jihar Bauchi na ban mamaki. Domin sanin ayyukan da mai girma gwamna ya yi, ka tafi shafinmu na Ƙauran Bauchi Media TV a ɓangaren lafiya ko zumuncinsa ko zamantakewansa ko yadda rayuwarsa yake gudana, da ka samu cikakken kundi. Domin samun dukkan ƙarin bayani ko wani abu, mu haɗu a comment section. Mun gode.
Ka ƙara shiri jarumi gwani ƙaura.
Allah ya amince ya yarda sai ƙaura.
Suna ƙasa ka shallake su duka wurin Bauchi.
Adan tafiya waiwaye kuce ƙaura. Ga jirgin fito kililin zana buga kuce alalo.